Yau ma dai wasa shida za a ƙara Champions League kwana na uku. Za a ke jire ne tsakanin Feyenoord da Bayer Leverkusen, Red Star Belgrade da Benfica, da wanda Atalanta za ta yi wa Arsenal masauki. Wannan shine karan farko da ƙungiyoyin biyu za su fuskanci junansu. Sauran wasannin da za a buga: Atletico Madrid da RB Leipzig, Brest da Sturm Graz, da wanda Barcelona za ta ziyarci Monaco. Wasa na uku da za a ke cire ne a tsakanin sa Champions League, inda Barcelona ta doke Monaco gida da waje a 1993 da 94. A jiya ba a yi ruwan ƙwallaye ba kwana na biyu a Champions League da aka yi fafatawa shida, inda aka tashi ɓaci tsakanin Bologna da Shakhtar Donetsk. Sparta Prague ta doke Red Bull Salzburg 3-0. Celtic ta ɗora 5-1 ragar Slovan Bratislava. Borussia Dortmund ta je ta doke Club Brugge 3-0. Da wanda PSG ta ci Girona 1 mai ban haushi da canjar tsakanin Manchester City da Inter Milan. Jimilla ƙwallo 13 aka ci a jiyan bayan da aka zira 28 a raga ranar Talata da fara Champions League ta kakan nan. Kocin Arsenal Mikel Arteta ya ce kyaftin ɗin ƙungiyar Martin Odegaard ya samu mummunan rauni a sawun ƙafarsa. Dan wasan ya yi rauni ne a karawa da Norway ta doke Austria a ranar Litinin 9 ga watan Satumba Nations League. Hakan ya sa bai buga a Gunners wasan Premier da ta doke Tottenham ranar Lahadi ba. Ba zai kuma buga Champions League da za ta kara da Atalanta yau ɗin nan da wasan da Arsenal za ta je ita domin fuskantar Manchester City a Premier League a ƙarshen mako. Roma ta kori kocinta Daniel De Rossi bayan wasa huɗu da ya ji har gama a Serie A kakan nan. De Rossi ya mai gurbin Jose Mourinho a Janairu, bai ci wasa ko ɗaya ba da canjar uku da rashin nasara ɗaya. Roma tana mataki na 16 teburin Serie A bayan da ta tashi kunnen doki 1-1 da Genoa ranar Lahadi. A damben boxing, Anthony Joshua na ta yin shirye-shiryen fuskantar Daniel Dubois ranar Asabar a Wembley a wasan cin babban kambu.